أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye, wato kamar yadda muka alkawari insha Allah cewa za mu zo mu gabatar da wannan shiri, kuma za mu amsa tambayoyin 'yan uwa gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Za mu fara tambayoyin kamar haka. Tambaya ta farko daga ɗan uwa Habibullahi Ibrahim Hamza, ya ce, "Assalamu alaikum. Saidi, menene hukuncin ɗan Tijjaniyar da ya haɗa kai da sauran musulmi? Menene matsayar sadatunmu akan hakan? Wani ƙarin bayani shehi zai mana akan ayar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu?" To, wato tambayar yadda aka faɗa, hukuncin ɗan Tijjaniya ya haɗa kai da sauran musulmi. Haɗa kai da sauran musulmi ai wajibi ne. Haɗa kai da sauran musulmi wajibi ne, kuma wajibcinsa ya samo asali daga ayar da ka ja, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku kama igiyar Allah gaba ɗaya, ku riƙe, kar ku rarraba. Wannan wajibi ne alal itlaq kan dukkan musulmi, ba ɗan Tijjaniya kaɗai ba. Duk inda musulmi yake, wajibin sa ya haɗa kai da 'yan uwansa musulmi. Sannan wannan kenan. Inda yake ake da ishkali shine musulmi mai kafirta ‘yan uwansa musulmai. To me hukuncin ɗan Tijjaniya haɗa kai da mai kafirta shi ko mai kafirta Shehu Tijjani? Da farko abin da za a nema, haɗin kan musulmi wajibi ne kuma yana da muhimmanci. Saboda na ga da yawa waɗansu da yawa sun irin wannan tambaya. Amma abin da za a nema shine za a duba cewa shi in an nemi haɗin kai da ‘yan uwa musulmi, shi ɗan Tijjaniyan, wato shi mai zagin mai kafirtawan, shin yana kan bakansa cewa ‘yan Tijjaniya kafirai ne? Yana kan bakansa wajen kafirta Shehu Tijjani bai fasa ba? Yana bakansa kan irin waɗannan abubuwa bai daina ba? To a nan ne ake samun ishkali. In ya daina, ya nemi haɗin kan, ya zo an haɗa kai da shi, ya daina kafirtawa, ya daina zagin waliyan Allah, kuma ya daina kafirta 'yan Tijjaniya, to ɗan uwanmu ne musulmi, sai mu haɗa kai da shi. To in bai daina ba ko bai canja ra'ayi ba, to wannan kuma sai ya zama wani abu ne daban. To shine abin da yake akwai. Amma in ya yadda ya haɗa kai da sauran musulmi, shi ma yadda da musuluncin dukkan musulmi, ba dole sai ya yadda da ɗariƙar mu ya karɓa ba, ba dole sai ya shiga ɗariƙa ba, ba dole ma sai ya yadda da ɗariƙan kowane wali ya shiga ba, amma dai ya daina kafirta musulmi, ya daina zagin waliyai. To in ya yadda, wannan ɗan uwanmu ne musulmi, ba wani abu, sai haɗa kai da shi. Ƙarƙashin wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko da ra'ayi ya bambanta, mashaya ya bambanta, to ba za a ƙi haɗin kai da wanda ya yadda mu musulmai ba ne. Wanda ko bai yadda ba yana kafirtawa, to kaga ai tunda ya kafirta ka kuma ya zama wata magana daban. Sai mai tambaya na biyu yana cewa dukkanmu mun san Allah ya halicci halitta cikin kwana 6 da kun fa yakunu. Shin sai da ya buƙaci kwana 6, a'uzu billahi, kafin ya kammala halitta, ko kuma ya gama halitta cikin kun fa yakunu ne, sa'an nan ya bar wa mala'iku kwana 6 domin su gama sauran ayyukan da ya ba su? Subhanallah. Domin Allah baya buƙatuwa zuwa ga kwanaki Ko yini, tunda ba da gaɓoɓi yake halitta ba? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To, wannan tambayan ban san inda ta taso ba gaskiya. Dole mu yi imani cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6 tunda ya gaya mana. Dole mu yadda. A wurare daban-daban, fi gairi ma marra, ya gaya mana cewa wallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Wurare daban-daban, laqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. A haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6 kuma wata gajiya bai shafe mu ba. To, shi Allah ba a tambayansa, la yusalu amma yaf'al wa hum yusaluna. Ba wanda zai tambayi Allah, Allah dan me da za ka yi halitta sai da ka buƙaci kwana 6? Allah bai buƙata. Bai buƙatan komai zuwa kowa, duk abin da zai bai buƙatan wai sai wani abu as an instrument ko wani abu as a factor ko wani abu don ya yi buƙata, a'a, bai buƙata. To don haka ‘yan uwa, in ya gaya mana dole mu yi imani. Kuma mala'iku ba sa taya Allah halitta, ba sa taya Allah halitta, su ma bayi ne kaman Allah. In Allah zai sammai da ƙasai a kwana 6, bai buƙatan taimakon mala'iku, bai buƙatan taimakon kowa. Ya gaya mana cikin Suratul Kahfi, ma ashhadtuhum khalqas samawati wal arda wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakizal mudillina aduda. Duk da wurin yana maganar shaidanu ne. Afatattakizuna huwa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lizzalimina badala. Ma ashhadtum khalqas samawati wal ardi wala khalq ma ashhadtum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakizal mudillina aduda. Allah ce ban shaida musu lokacin da na halicci sammaina da ƙasaina ba, kai lokacin da zan halicce su ma ban shaida musu ba, ban san lokacin ba. Allah ce ban buƙatar in ɗibi masu ɓatarwa su zama wanda su ba da gudunmawa. Hakan baya nufin wai mala'iku Allah yana da buƙatar taimakon su. Allah bai buƙatar taimakon kowa wajen halittan komai. Don haka in ya ce kun, sammai su kasance, faya kunu, a lokacin da ya ce kun ɗin, a lokacin ya ƙaddara musu iya tsawon sakan nawa, minti nawa, awa nawa, kwana nawa kun faye kun za ta game aiki. Bari in baka misali mai sauƙi. Yanzu Allah ya ce kun, halitta ta bayyana. Inda amsar da za mu yi da wannan faya kunun ne, da ni da kai yanzu tuntuni mun mutu muna lahira. Domin a sakan ɗin da Allah ya ce kun, halitta ta faru, ta kuma mutu a wannan sakan ɗin. Sakan ɗin da ya ce kun ɗin, da zuwar halittar, da mutuwarta, da mata hisabi, da shiga aljanna ɗan aljanna, da shiga wuta ɗan wuta, duka ba zai ɗauki sakan ba. Saboda ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da halittanku da tashinku, tashin alƙiyama, duka yadda ka san halittar rai ɗaya ne da tashin rai guda ɗaya a wajen Allah. Don haka wato a lokacin da Allah ya ce kun, mu zo cikin halitta, muka zo. Baya buƙatar in za mutu sai ya ce kun, ya riga ya ce kun na farko da na ƙarshe, da zuwan mu da mutuwan mu da tashin alƙiyama lokaci suke jira. Allah ya game abin da zai, Allah baya sabon aiki, baya sabo, ya gama. Bai buƙatar sai ya yi ta kun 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 a kowane sakan ɗaya dan halitta ta zama tana faruwa. Daga ya ce kun, ya mata umarni ta zo, to lokacin mutuwan ma na zuwa, lokacin daman kun ɗinta na jiranta a daidai lokacin. Lokacin alƙiyama na zuwa, kun ɗinsa na jiransa, Allah ya riga ya faɗa, amma ya ware mar lokaci, li kulli ajal, ya rubuta lokacin komai ya ajiye. Komai yana da ajalin musamman. Wallazi khalaqakum min dinin summa qada ajalan wa ajalun musamman. Dan haka ‘yan uwa, wato ya riga ya ajiye lokacin komai subhanahu wataala. Lokacin yake jira, ba wai kun ɗin Allah zai sake faɗin sabon kun ba ne, ya riga ya gama da kun lokaci guda. Tun kafin halitta da ya ce kun, ya yi wa halitta umarni da kun ta kasance, kuma ya ba ta lokacin da za ta samu iya shekaru kaza, bayan lokacin ta faɗi ta mutu, alƙiyama ta zo da kun da fa kunu.
Allah ya riga ya kammala. Babu sabon aiki a wurin Allah, ya kammala komai. Yadda ka san yanzu fim aka sa mana muna kallo na abin da Allah ya gama na halitta. Ka san wanda aka yi fim ɗin da shi, in yana kallo tare da kai zai gaya maka, kana mamaki, yanzu haka aka yi kaza, ce da saura, ai akwai kallo gaba, ai gaba ma abin da zai yafi yanzu mamaki. Kaga shi da ya riga kallon fim ɗin watakila, ko kuma shi director fim ɗin ne, ko a'a da shi aka yi da sauransu, ko da shi aka yi fim ɗin ya yi participating. Kaga ya san gaibun da baka sani ba, tunda ya san me zai faru a fim ɗin gaba, kai baka ma sani. Tunda kai sai yanzu kake kallon fim ɗin sabo, baka san me za a anjima ba, kana jira next episode ya fito, in series ne misali, shi kuma ya riga ya san me za a yi har ƙarshe. To Allah ya kammala komai a halittarsa subhanahu wataala, baya sabon aiki. Kuma da kun ɗin da ya faɗa, wato yadda ya ce kun, halitta nan kun ɗin ya ɗiba mata, ba ya ba mala'iku su kammala ba ne. Da bai ɗiba mata kwana 6 ba, da lokacin sakan ɗin da ya ce kun, a wannan da bai kai sakan ɗaya ba, amma da ya faɗi kun ɗin sai ya ware lokaci. Shine summa qada ajalan ɗin, sai ya ware lokaci. Lokacin da ya ware ɗin kuma, to shine wa'annan kwana 6 a halitta. Shekarun da muke rayuwa a yanzu yana cikin lokacin da ya ware, suna karewa ko mu faɗi mu mutu, a tashi alƙiyama a mana hisabi. Allah ya mana da sauƙi, Allah ya sa muna cikin wanda muka littafin mu ta hannun dama. Idan kuma aka gama, ‘yan aljanna na aljanna, wuta na wuta. Amma wurin Allah an kammala yanzu, ɗan aljanna na aljanna, ɗan wuta na wuta, an gama komai, ba abin da zai canzu a inda ilimin Allah yake. Wallahu ta'ala alam. Da fata an gane wato yadda Allah ke halittansa, hatta jan lokacin kwana 6 ɗin yana cikin hukuncinsa subhanahu wataala. Shi yayi umarni cewa sammai bakwai ɗin ba wai don suna da wahalan halitta ba, ko a suna da ɗaukar lokaci ba, a shi yayi umarni cewa kwana 6n za su, suka kuma yi kwana, suke yin kwana 6. Don haka shi ya umarni cewa kwana 6n halitta za ta yi, kuma ya cika kwana 6 a nasa hikima. Malamai suna cewa abin da ya sa hikimar da Allah ya ɗibi kwana 6 wajen halitta, ba wai don halitta tana da wahalan yi ba ne sai ta ɗau kwana 6, ko kusa. Da halittan ƙuda da halittan sammai da ƙasai a wurin Allah duk ɗaya ne, ba wanda ya fi wani wahala, ba wanda ya fi wani sauƙi. Duka a wurin Allah ba abu mai wahala, komai ma mai sauƙi. Amma ya yi haka don ya koya mana yin abu cikin tsari da lokaci da jinkirtawa da yi a abun nan da sauransu. Shi ma da bai buƙatan tsawon lokaci kenan fa, amma sai da ya kwana 6 a halittar sammai da ƙasai. Ina ga mu da talakawa fakirai, halittarsa raunana, da muke buƙatan a bamu lokaci kan mu yi abu. Ashe ya nuna mana kar mu yi gaggawa wajen yin abu, mu riƙa yin sa cikin nutsuwa, mu yi shi cikin lokaci, ba dan kuma don ya ba mu discipline ne yadda ake yin abu cikin lokaci. Shi yasa ya ɗibi lokaci, amma bai buƙatar lokaci subhanahu wataala. Yana cikin hikimominsa na yin haka. Shi yasa ya ɗiba wato kwana 6. Sannan a ko ina Alƙur'ani ya ce kwana 6, bai rarrabewa ya ce a kwana nawa aka yi ne. Sai ka je cikin Suratul Fussilat, a nan ya ware kwana 6n a kwana bibbiyu. Da farko ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wal ardi itiya taw'an qalata atina ta'ina faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayni wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifzan dhalika taqdirul azizil alim. Sadaqa Allahu al-azim. Yace shin ya Rasulullahi, ka ga duk duniya, ka ga kafiran Makka da sauran kafirai, shin za ku kafircewa Allah nan wanda wannan wanda ya halicci ƙasa cikin kwana 2, ku haɗa masa gumaka ku bauta musu da shi? Wannan fa Allah shine ubangijin talikai. Wa ja'ala fiha rawasiya fawqiha, saman nan, ƙasan nan bayan ya halicce ta kwana 2, ya sanya mata duwatsun da su danne ta, rawasiya fiha, wa ja'ala fiha rawasiya fiha.
Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata, ya sa mata albarkatu na ma'adinai da na arziki da na komai da komai. Wa qaddara fiha aqwata, sannan ya kaddarta mata abin, wato aqwataha, ya kaddarta wa kowace ƙasa abincinta da zai iya ciyar da ita. Shi yasa malamai ke cewa duk inda kaga 'yan adam sun taru a daidai wurin ba sai ka matsa ba. Allah ya bisna iya abincin da in sun tono a ƙasa zai ishe su har alƙiyama, har su mutu ba su iya cinyewa ba. Sai dai kawai ba su je suka karanci ilimin tono wannan ma'adinai ne, gwal ne, fetur ne, kuza ne, roba ne, ko menene ko abun nan. To akwai dai ma'adini da zai ishi waɗannan mutanen, walau na tsiro na abinci ko na ma'adinai da zai iya riƙe su har abada. Ilimi kawai ake buƙata ne da za a tono a sarrafa shi. Shine wa qaddara fiya aqwata. Shi duka wannan fi arba'ati ayyami, ma'ana kwana 2 halittan ƙasa, kwana 2 ɗaura duwatsu a kanta da yi mata albarka da sanya abinci da ma'adinai da komai da zai riƙe ta cikin kwana 2. In ka haɗa ka samu arba'ati ayyami sawa'an lisa'ilin. Sun mastawa ila samai wa hiya dukhanun. Sannan sai kuma Allah daga nan sai kuma sama lokacin tana yanayi na tiriri, wa hiya dukhanun. Faqala laha walad itiya tawan aw karhan, sai ya gaya mata ita da ƙasan ku zo ko cikin biyayya ko kuma a ƙarfin dole. Qala ta atina ɗan, suka ce ga ma Ubangiji kun zo cikin biyayya. Sama ɗin faqadahunna sab'a samawati, sai ya ƙera su a matsayin sammai bakwai fi yawmaini, a kwana 2. Wa auha fi kulli sama'in amraha, yayi kowace sama umarnin aikin da ya ɗaura mata. Sannan wa zayyana sama bi wata, kowace sama akwai aiki, tana da duty da Allah ya ɗaura mata. Bayan tasbihi da dukkan kaunu ke yi wa Allah, duka kaunu na halittar Allah yana cikin wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi, amma kuma akwai aiki na musamman da kowace sama Allah ya ɗaura mata a cikin samai bakwai. Wa auha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza. Sannan muka ƙawata saman duniya da taurari fitilu, wato taurari da wata da rana kenan, wa hifzan, da taurari masu bata kariya wanda ake jifan shaidanu a iza. Wa hafizna min kulli shaytanir rajim, shine wa hifzan a nan. Zalika taqdirul aziz alim. Kai da gani kaga aikin gwaninta, buwaya da ilimi. Taqdirul aziz, wannan kasan design ne na wanda ya kware ya iya subhanahu wataala. Ba wani injiniya da zai kera masa ma ko ya kera ma ƙasa, babu shi. Wannan sai mahaliccin shine Allah. To ya faffasa mana ma don ya ga mana iya kwanakin, ba wai don aikin da wahala ko ginawa ba. Haka ya ga dama yayi abinsa. Da kun din ne fa yakunu yake halitta, kuma shi ya ga dama ya ɗau lokaci a kun fa yakunun, sai ya hukunta sai ya kai kwana 6, ba dan yana da wahalan yi ba, saboda haka ya ga dama subhanahu wataala. Yana cikin kimin kamar da da farko, saboda ya koya mana tartibi da rattaba abubuwa da yin wani sai ka gama sannan kai wani. Kaje yana cewa sun mastawa, summa kuma a larabci littarahi, in ka ji summa ana nufin sai da aka gama wannan aka kammala sannan aka juya wancan, ba kaman wawa ba ne. Summa tana nuna tartibi, sai da aka yi wannan sannan aka yi wannan. To wannan shine Allah ta'ala alam. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya cewa mal farqu baina tafriqi wal ikhtilaf, wato menene bambancin tsakanin tafriqa da kuma ikhtilaf? Akwai bambanci kamar yadda ka ji su a faɗa a baka. Tafriq masdari ne na farraqa yufarriqu tafriqan. Ikhtilaf masdari na ikhtalafa yakhtalifu ikhtilafan, ala wazni ifta'ala yafta'ilu ifti'alan. Wanda kuma ala wazni fa'ala yuf'ilu taf'ilan, farraqa yufarriqu tafriqan. Farraqa ya rarraba, shine aya cikin sura, wato farraqa ya rarraba. Ko menene ya rarraba kuwa? In mun ɗauko istilahin Qur'ani, min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Farraqu ai kaga suka daddatsa addinin su, suka mai da su jama'a jama'a, kowace jama'a kullu hizbin ma ladayhim farihuna. To da annabi zo fassara mana min allazina farraqu dinahum, sai ya ce mana iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, waftaraqatin nasara ala 72 firqa, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fi an-nar illa wahida. Ila ma hiya ya rasulullah? Qala hiya allati takunu ala ma ana alayhi wa ashabi al-yawm. Yahudawa sun rarrabu Bayan Annabi Musa sai da suka kai kashi 71. Nasara sun rarrabu sai da suka kai kashi 72. Ni ma al'umma ta bayana sai sun kai kashi 73. Duk kashi 72 in ba su tuba ba, in ba Allah musu gafara ba, to sai sun bi tautukan ƙarshe su je aljanna in sun mutu da imani. Sai dai guda ɗaya ce za ta tsaya kan hanya daidai, ita ce za ta wanzu kan abin da nake kai ni da wato sahabbaina yadda muke kai a yanzu. To wannan shine farraka kenan. To in ya ce iftaraka, ifta'ala kenan. To shine shi kuma ikhtilaf saɓani. Ikhtilaf yana faru in an ce ikhtilafal ulama'u, kaga ba laifi ba ne. Ilimi ya jawo ikhtilaful ulama, ilimi ne. Da ilimi bai yawa ba da ba a rarraba ba, da malamai ba su rabu wajen fatawa ba. A fahimci magana ta, ba rarrabuwa na minal ladzina farraqu dina wa kanu shi'an ba, rabuwa wajen fahimtar nassi, wannan shi ake kira ikhtilaf. Shine ikhtilaful umma ake cewa rahmatul lil umma, wato ikhtilafu ummati rahama, cewa al'umma tararraba wajen fahimtar nassi rahama ne. Har wani cikin tabi'ai yana cewa ma yasurni ala anna ma yasurni anna ashaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yakhtalifu, li'annahum law ittafaqu lasara al-amru usran. Yana cewa wallahi ba zan taɓa farin ciki a ce sahabban Annabi sun yi ittifaki ba, dan da sun yi ittifaki kan komai wallahi da an shiga uku, ba wani ra'ayi fa na biyu kenan, ba ra'ayi na uku, sai dai ko nan ko kuma a faɗa wuta. Amma rarraban su sai zama abu yayi yalwa, kowa ya ɗauki wanda zai iya. Kaga ikhtilaf kenan. Tafriq kuma shine minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an, wanda suka rarraba addini suka mai da mutane jama'a jama'a, kowace jama'a bata yadda da musuluncin yan uwanta ba, ko bata yadda da ko sun rarraba. To wannan shine rarraba. Amma in ikhtilaful umma ne, wannan rahama ne. Kamar yadda za ce ikhtilafal fuqaha'u, malaman fiqh sun rarraba, Malik, Shafi, Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali da Lays ibn Sa'ad al-Misri, Sufyan al-Thawri, Dawud ibn Ali az-Zahiri, su Ibn Hazm da sauran malaman fiqh in sun rarraba a fatawa. Kaga wannan shine ikhtilaf kenan. Iftira kuma shine wancan iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, shine wanda bai da kyau din, Allah ya kiyaye. Shi yawanci ikhtilaf ya fi yawa a fiqh, a furu'a. Tafrika kuma ya fi yawa a aqida. Ba za ka ji an ce iftaraqatil umma a fiqh ba, sai dai a aqida. Fiqh kan furu'a ne, reshe ne, far'i ne. Amma tushe usulul dini, abin da shafi aqida, nan ne an rarraba shine zai zama tafriqa, al'umma ta rarraba kenan. Amma ikhtilaf wannan ba matsala ba ne, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka lidhalika khalaqahum. Ikhtilafi ne wannan yana da sauƙi, wallahu a'lam. Sai mai tambaya na gaba yana cewa me hukuncin wanda ya haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani? To fa, me hukuncin wanda ya haɗa kai da wanda yake zagi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam? Me hukuncin wanda yake kafirta musulmi? Me hukuncin wanda ya haɗa kai da wanda yake kafirta musulmi? To, wato hukuncin wanda ya haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani, ka san su shehanai masu ɗariƙa, yadda malaman hadisi ke da ƙa'idodi da sharuɗa na riwaya da sharuɗa na tabbatar da ingancin hadisi, kuma fannin su ne dole a bar musu. Za su ginda sharuɗa, su faɗi me shuruɗu sahih, masalan su ce ma rawahu adlun tamu dabbi muttasilus sanad ghairi mu'allin wala shaz. Alhadisu sahih ta'arifinsa wanda rawin ya zama adili tun daga rawi na ƙasa har na sama, tamu dabbi mai cikakkiyar hadda, ba wai yau ya ce kaza gobe ya canja ba. Muttasilus sanad, idan sanadin ya haɗe ba inda aka samu inqita'i a sanadi na hadisi. Gairu mu'allil bai da wata illa, bai da wani illa boyayya wanda in ba gogaggun malaman hadisi ba ba mai gane shine illa nan. Wala shaz, Bai da shizuzi, ma'ana bai yi karo da hadisin da yake ingantacce ba wanda ya fi shi inganci, sai ya zama wannan shazi, wancan ko mahfuzi. To wannan kenan. To malaman fiqh suke da ƙa'idodinsu na karatun fiqh da na ɗalibta da sauransu. Kai malaman ilimi generally, in ka nemi littafin Ta'limul Muta'allim Ɗariƙar Ta'allum, littafin nan wanda ke da ƙarami a jiki amma babba a ma'ana, littafin da ake kiransa littafin ta'alim, wai Ta'limul Muta'allim Ɗariƙar Ta'allum, wai koyar da mai neman ilimi hanyar da ake bi a yi karatu. Za ka ga ya gaya maka ƙa'idodi na ɗalibta na neman ilimi. Wannan ƙa'idodin ba ka same su a Alƙur'ani ba, ba ka same su a hadisi ba, amma dole ka yadda ƙa'idoji ne malamai suka cirato daga waɗancan ilmomi, daga usul. Dole ko baka gano inda aka rawaito a zahiri ba, to dole ka yadda ilimin su ne ba su dama suka ciro wannan ilimi. Ilimin na da asali. To wannan ilimi shi ake kira wato ilimi na to haka su ma malaman tasawuf suna da ƙa'idodi. Kowace ɗariƙa akwai ƙa'idodinsu na tasawuf na gaba ɗaya, kuma kowace ɗariƙa tana da nata sharuɗan da ƙa'idodi da dokoki. To in ka ga ba su maka ba ƙa'idodin, kamar yadda kullum shahanan mu ke faɗi, kullum Maulana Shaɗa su mutu na faɗi, in ka ga sharuɗan ɗariƙa ba su maka ba, wata ɗariƙa, ba dole ba ne ka ajiye musu abinsu, ka je ka nemi wanda sharuɗan suka maka karɓa. Yana cikin sharuɗan Shehu Tijjani a ɗariƙarsa cewa ba a zama da maƙiyin Shehu Tijjani, ba a, in ba ya zama dole ba. A inda ya zama dole ne kawai za ka yi mu'amala da shi, inda ya kama dole. Ba a mu'amala da shi, ba a wato jibintar lamari da maƙiyin Shehu Tijjani, sai a inda ya kama dole. Ba ka da na wannan kuma ko da a hukuncin shari'ar musulunci ma, fa man tsuran gaira bagin wala adin fala isma alai. Abinda Allah ya yafe maka, ga kowace ka'ida ma dole ta haƙura da kai a inda ya zama ma dole, inda ya zama dole. Matukan maƙin shi, domin ƙiyayyen na naso daga zuciyarsa har zuwa zuciyar shi muridin. Ya zo cikin Munyatul Muridi, ya zo cikin littattafan ɗariƙa da dama, inda ake bayanin cewa muridi ba a yadda ya mu'amala ta jibintar lamari ko ya haɗa kai da mai maƙiyin Shehu Tijjani ba, sai a inda ya zama dole. Matukan maƙiyin ba wai ya daina ba ne. In ya daina ƙiyayyar, ya janye, to wannan daban. In kuma yana yi, to wannan kuma in ba sai dai a inda ya kama dole ne kawai za a yi. Wannan kenan. Sannan ya ce, me hukuncin wanda ya haɗa kai da mai zagin iya annabi? A'udhu billahi. Mai zagin annabi kan ai haramun ne. Matuƙa yana zagi iya manzo Allah, ya zagi manzo Allah. Wanda zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka haɗa mu'amala da shi ba in ba ya tuba, ka masa bayani, ya tuba, ya shirya, ya janye ba. Wannan in ya masa bayani ya janye, wannan daban. In ya ce ya janye, wannan daban. Sai ya zama wa in janahu lis-salmi fajna laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim. In Allah ce ko kafirai ne, ba wai makiya waliyai ba, ko kafirai ne suka karkata inda zaman lafiya ke, kai ma ka karkata wurin, ka dogara da Allah. Allah ne zai taimake ka, wani da taimakonsa kuma da. To in kuma ya zama akwai yaudara fa, shigo shigo ba zurfi suke maka, sai ce wa in yuridu an yagda'uka fa inna hasbaka Allah. In su so su yaudare ka kuma, wato to Allah ya isar maka. Sai zama ala hazar mutum yake kenan. Wannan in ya zama akwai wannan, to wannan ka'idan Tijjaniya ce ba ta tashi, ba a zama da makin Shehu Tijjani in ba ya zama kan lalura ba, in ba ya zama kan lalura ba, sai dai kuma in ya daina. To kuma me zaki annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka, a'udhu billahi, ai ba za ka zauna da shi ba. Kuma sannan cin mutuncin waliyan Allah kutsawa cikin ayoyin Allah ne. Su zama da maƙiyin Shehu Tijjani Malaman sun cirato daga faɗin Allah cikin suratul Nisa'i ne, malaman ɗariƙa nake nufi na Tijjaniya. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi, a kiran Asim al-Kufi kenan ko, mu muna kanta wa qad nazzala alaikum fil kitabi an iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya ce na riga na saukar Alqur'ani, ko kuma an riga an saukar muku Alqur'ani, ta in kuka ji ayoyin Allah ana kafirce musu, ana istihza'i da su, to kar ku zauna da masu wannan istihza'i da masu kan ayoyin Allah har sai sun shiga wani batun da ba wannan ba. In kuka zauna da su, to kuma kun zama irin su. Wani na zagi Shehu Tijjani, a'udhu billahi, yana zagin bai Allah, kai kuma kana wurin karatu baka ce komai dai, kai baka sa baki ba, amma dai kana wurin kana sauraro. To kaga me zagin dole in ya zagi bawan Allah wanda yake waliyin Allah, to tabbas ya zagi ayoyin Allah. In an ce ayar Allah, ba ana nufin wanda ake biyawa kawai ta aya ba. Wa fi anfusikum wa fil ardi ayatul lil mu'minin. A bayan ƙasa ma akwai aya ga mu'minai misali. To in dai a bayan ƙasa duwatsu da ƙasa da sama Allah ya ce duk ayoyi ne, ashe Shehu Tijjani ya fi su zama ayar Allah radiyallahu anhu. To in ko an zaga an kutsa, to innakum idzan misluhum inna la jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'a. Wannan kenan. Amma in ya ce ya daina, ya ce ha wannan tsohuwar magana, ai mu yanzu mun daina, uzu billahi ba ma, to wannan kuma daban. Amma in dai yana ci gaba yana karrara abin da yake kai, to mutum ba zai yi mu'amala da shi ba. To wannan shine abin da yake akwai. Cewa me zagi iya Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko kusa kusa ba za ka taɓa mu'amala da matukan bai janye ba. In ya janye, to wannan shikenan. Ko kafiri ne ma ya janye kafirci sa, in tabu wa qamu salata wa zakka fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a addini. In suka ce sun janye, shikenan, sai a rungumi juna da kowa da kowa. Ko da bai ce ya kafi dariƙan ka ba, ko bai ce ya biyo hanyar ka ba, matukan ya ce ya janye, to za a iya mu'amala da shi. Amma in bai janye ba, za a yi ba. In ya janye da gaske. Wanda yake kafirta musulmi shi ma ba za a haɗa kai da shi ba matukan ba tuba ya janye ba. To shine sai mai tambaya kan sallah: idan mutum ya samu raka'a ɗaya sallar magariba tare da liman, idan ya tashi zai cika a raka'ar ƙarshe, a bayyane zai yi karatu ko a sirrance? Wannan na sha amsa ta, amma zan sake amsa ta, yiwu dan uwa bai ga amsar da muka bayar a baya ba. Mutumin da ya zo zama sallah, akwai abin da ake kira wato akwai albina, akwai alqada, akwai albina fil af'al wal qada'u fil aqwal. Akwai idan mutum ya zo rama sallah, shin bina'i yana nufin ya ɗauka abin da ya samu da liman, raka'ar da ya samu da liman walau ɗaya ce ko biyu, wanda su ne ƙarshen sallar liman, shi kuma shi ne farkon sallansa. Da haka in ya tashi zai gina akan abin da ya samu, shine albina. Ma'ana in ya zo ginawa, idan raka'a biyu ya samu da liman, in raka'a ɗaya na magariba, tunda magariba ka tambaya bari mu misali da ita. In raka'a ɗaya ya samu ta magariba, in bina'i zai ginawa zai kan abin da ya samu, sai ya ɗauka raka'ar da ya samu da liman ita ce raka'arsa ta farko. In ya karaka liman aka zauna aka yi ta aka yi sallah, wannan duk rakiya yawa liman, tunda dole yawa liman biyayya. In liman ya sallame shi ya sallama, zai tashi ya rama, to miƙe wanda zai na ita ce raka'arsa ta biyu. Sai ya kawo mata Fatiha da sura, sai ya zauna ya tayya. In yayi tayya, dan tayyar ɗazu raka liman yayi ba tasa bace. In yayi tayya sai ya sake miƙa, sai ya kawo Fatiha a ɓoye ba sura. Wannan shine bina'i, ginawa kenan. Kaga raka liman ta ƙarshe ita ce tasa ta farko, shi sai ya gina kan abin da ya tadda. Akwai ƙaba'i, ramako. Me ramako? Raka liman ta ƙarshe shi ma ita ce tashi ta ƙarshe. Yanzu me rage? Abin da bai samu ba da liman shi zai rama, shine alqada. In ya tashi sai ya tashi sai ya biya raka'a biyu masu karatu da sura ba zama a tsakani in magariba ce.
Kaga ya rama sak abin da ya rasa tare da liman. Raka'a liman ta ƙarshe shi ma shi tashi ta ƙarshe, shi kenan. Alqada kenan. Akwai wanda yafi mashhurul mazhabi a mazhaban Malikiya, shine ra'ayin da yafi shahara. Sai ana ce masa albina'u fil aqwal wal qada'u fil albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal. Wato zai rama sallar, zai gina, zai bina'i kan raka'o'i. Ma'ana raka'o'i yadda ya samu ginawa zai, karatu kuma abin da bai samu sai ya rama. Wannan shine mashhurin mazhab Malikiya. Misali sallar magariba, raka'a liman ta ƙarshe sai ya ɗauka a raka'ance ita ce tashi ta farko, sai ya tashi ya ɗauka a raka'ance, kai sorry, ita ce tashi ta ƙarshe a raka'ance. Bina'i zai fil af'al, tunda ginawa zai yi, in ya tashi ya raka ɗaya sai ya zauna da karatu a bayyane, sai ya zauna ya tayya. In ya yi tayya raka biyu sun cika ko in yi raka biyu me ake yanzu? Don shi sai yanzu yayi na biyu, dan wance bi liman ta ƙarshe, liman shi tasa ta farko ne, yanzu ne raka biyu, kuma raka biyu dole a zauna. Zaman da ya ɗazu ya raka liman ne. To zaman da zai, in ya miƙe sai ya sake kawo Fatiha da sura a bayyane, saboda zai biya karatu da bai samu ba, raka'o'i kuma zai gina inda ya samu. To idan yayi karatu da sura a bayyane, in ya ruku ya sujjada ba zai zauna ba. Ana ganewa? Sai ya miƙe, sai ya miƙe kawo Fatiha ɓoye ba sura. To wannan shi ne mashhurin mazhabi. Zan nanata na ƙarshen, wataƙila ya fi zama complex. Raka'a liman ta ƙarshe ya ɗauka shi ma ita ce tashi ta ƙarshe zai gina. Ana ganewa? In zai gina kuwa, wato ita ce tashi ta farko, kai sorry, raka'a liman ta ƙarshe ita ce tashi ta farko, ginawa a kai zai. In ginawa zai tashi ya raka'a ɗaya sai ya zauna, tunda ginawa zai. Ya yi raka'a biyu dole a zauna da karatu da sura bayyane. In yayi tayya, in ya miƙe sai sake kawo Fatiha da karatu da sura. Ana gane wannan? A bayyane. Sai ya dawo sai ya zauna sai ya sallame, tunda dama raka'a ɗaya samu. Da fata an fahimta, wallahu ta'ala alam. Sai mai tambaya na gaba. Yawwa. Mai tambaya na wannan na gaban, Suleiman Muhammad Al'adamawi, hukuncin wanda ya haɗa kai da maƙiyin shi Tijjani, mun riga mu amsa shi. Tijjani ta da sharaɗi, ba za ka haɗa kai da maƙiyin shi Tijjani ba, sai a abin da ya zama dole a rayuwa, yadda ba yadda ka iya a lalura, sai dai in ya daina ƙiyayyar, wannan kuma shine sharaɗin muridi. To amma in ya ce ya daina, ko ya ce a wannan haba ai abu ne na mutane, mu yanzu mun daina, mu yanzu ba ma kan wannan ra'ayi, to wannan kuma kaga ya zama daban. Amma in dai ba daina wani yayi ba, yana maƙiyin shi Tijjanin bai fasa ba, to yana da haɗari ga muridi ya zauna da shi. Mun riga mu amsa wannan. Da wanda yake zagin iya, duk mu amsa wannan tambayar, ita ce ta ɗazu irin ta ne. Sai wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, tambaya ta ita ce menene mazoyin wanda ya zo yin sallah da mazi amma wai ya zo yin sallah da mazi amma ya wanke rigar, sai yake gani kamar bai wanku ba sosai. To in dai kana jin bai wanku ba kan dole ka wanke. Fa inna Allah la yu'badu bishukuki, ba bauta Allah da shakka sai da yaƙini. In dai kana jin bai wanku ba dole a je a wanke a tabbatar ya fita, saboda mazi najasa ne, amma ni ne ma aka yi saɓani. To wannan kenan, ka wanke ya fita sai ka sake sallar ka. Wallahu alam. Akan rubu dinari na aure, dole ne sai ya kai hakan ko dai aure ko yardar iyaye zaka nema? To rubu dinari sharɗin Malikiya ne, ba sharɗin sauran mazhabobi ba ne. Imamu na Malik a mazhabarsa shine suke cewa aƙallin abin da ke halatta a yanke hannun mutum shine rubu dinari. To idan ko za a baka mace gabaki ɗaya su kutum, ba wai hannu kawai ba, ashe ya kamata aƙalla baka biya ko ka ba da rubu dinarin nan a matsayin aƙallus sadaq. To aƙallus sadaq shine muktalafun fihi, amma wato aglas sadaq ko aksaruhu wannan ittifaqan baya yawa, saboda ayat cikin suratul Nisa'i, wacce wata baiwar Allah ta yi Sayyidina Umar hujja da shi lokacin da ya tashi zai yanke sadaki ya mai da shi 500. Ta ce masa, wallahi baka da iko, Allah bai baka da ba. Ya Allah zai ce wa atitum idahunna qintaran, kai ka ce 500, a ina qintaran zai fassaru da 500? Tunda ko fatar raƙumi aka cika da gwal qintaran ne. To wannan kenan. A rubu dinare ko bai kai ba za a ɗaura aure, kuma aure ya inganta, ko da a Malikiya sun ce bai cika ba, ba zai ɓata auren ba ko da auren Malikawan ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura aure, ya nemi a kawo zobe na baƙin ƙarfe, yana cewa iltamis walau khataman min hadidin, ya zo cikin hadisin Bukhari. Kuma da bai kawo din ba ma ya ce masa hal ma aka shay'un min alqur'ani? Qala ma'i suratu kaza wa kaza li suwarin zakara. Qala iza faqad zawwajtuka bima ma'aka min alqur'an. Yadda ya ce bai samu, sai ce ka haddace wani abu na Qur'ani? Yace na haddace sura kaza da kaza. Rawin ya ce wani surori da ya ambata, rawin bai tuna surorin ba. Yace to ka je na aura maka ita da abin da ka haddace na Alqur'ani ka biya mata. Amma nan malamai suka ce ba zai yiwu aran ma ya ki kawo sadaki ya ce shi aran ma ba ne yana da tilawa, kawai a bashi aure saboda ya haddace surori, dole je nemo sadaki. Wannan yadda malamai suka fahimta, su suka fi mu kowa fahimtar nassi cewa Annabi zai iya ɗaura wancan aure, amma yanzu dole mutum ya je ya nemo. Kaga wancan ɗin sai da aka yi ta gwagwagwa da shi, an ce ya je ya nemo ko na baƙin gwal, a baƙin zobe na baƙin ƙarfe. Wallahu a'lam. A taƙaice da aure yayi ko bai kai rubu dinari ba. To insha Allah. To sai mai tambaya na gaba yake cewa a menene hukuncin waladin zina wajen auren waladi fil firashi in sun kasance duk mutum ɗaya ne ya haife su, kuma har ya kasance sun yi aure, sai daga baya ya bayyana gare su mahaifinsu guda ne? To shi waladin zina bai da lama, yadda ka san malaman nahu suke la mahalla lahu min al-i'rab, bai da mahallin, shari'a bata masa wurin zama, bai da shar'iyya, ma'ana bai da legitimacy. So shari'a bata recognizing din shi ba ma in the first place, barantana ce hurma ya shigo tsakaninsa da wata ko ta haramta masa. In dai har suka yi aure suka zauna, to shari'a ba ta recognizing ɗinsa a matsayin ɗan shi wannan mutumi da ake ganin wai kamar ɗansa ba ne. Kuma shari'a da hikima, yau sai ya zama in mace cikin shege ta yi ko na zinan ne, a'udhu billahi, aka ce ga uban, ana iya zuwa a je a yi conducting DNA test, sai a gano ashe ma ba shi ne uban ba, ashe ba shi kaɗai take bi ba, tana bin maza da yawa. To wannan yasa cewa tabbaci wannan ɗan da ake cewa waladu zina ba lallai ɗan wanda take da'awar shi mata cikin shegen ba ne. Da haka ba zai iya ɓata aurensa da ‘yar da take na asali alwaladu lil firashi, yadda aka haifa a gadon aure ba. Alwaladu lil firashi wal ahir al hajar, ko hadisin wato da ya maganan Utbatu na Abi Waqqasin da kuma ɗan da ya bar wasiya ma ɗan uwansa Sadu ibn Abi Waqqasin ya karɓa. Ɗan Zam'a, ɗan kuyangar Zam'a, Walidatu Zam'a. To anyway, wannan shine a taƙaice. Wala yahrimu bizina halalun, halal bai haramta da zina. Dalili kuwa saboda ba tabbaci ma, kwanciyar shari'a bata san da shi ba, aihuwar bata san da shi ba, ɗan bata san da shi ba. To wannan shine abin da yake akwai. Sai mai tambaya na gaba ya ce da saura da yawa fa. Gaskiya ina jin saboda lokaci za ku bi mu bashi. Da Allah a cikin ɗalibanmu na Darut Ta'alim wani ya duba mana inda muka tsaya, saboda wani lokaci tambayoyi sukan tafi kuma sai a zo a rasa, ba a amsa su wani makon ba. Mun tsaya a daidai wanda yake tambaya kan waladin zina da alwaladu lil firashi, mun amsa tambayarsa. Tambayoyin da suka yi daga kan wurin yayi sama, ma'ana in ana scrolling yayi sama har zuwa inda muka ba da sanarwar wannan program ɗin yayi sama, sai a tunatar da mu, a samu waɗansu cikin ɗalibai da suke Darut Ta'alim ko cikin 'yan uwa da suke sauran platforms su ɗaukar mana daidai wurin, sai su turo mun ko da ta private ranar Laraba mai zuwa insha Allah, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, ko ranar Alhamis ɗin, Ran da za mu yi wannan program ɗin su turo mun don su tuna mana mu tashi daga wurin da yake dama ranar Alhamis muke insha Allah. Amma wannan za mu tsaya nan saboda lokaci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alaikum.